Bari mu tsalle mu nutsa cikin Sunan Tirmidhi. Mu ɗauko wani hadisi mai ban mamaki na zo.
An ratsa kenan.
Hadisi mai ban mamaki a cikin Sunan Tirmidhi.
An yi ratsa.
Eh, mun yi ratsi. Abin da ke faruwa shine, kaga wannan aya tun da muka karanto muna magana kan adalci, ga yadda ake adalci idan zamantakewa ta faru, kuma ga yadda za a yi sulhu a tsakani. To a cikin sulhun da suka ce, sai suka ce idan kana da mata, wai in matai ta lura cewa akwai abin da ya shiga tsakanin ku, ka kau da kai da ita, to za a iya zuwa a yi sulhu. A cikin sulhun kuma a yi sharaɗin cewa to dukkan kwanakinta baka ƙara kwana wurinta, kawai za ka koma wajen wata, kuma a ci gaba da zama a haka, kwata-kwata ka daina mu'amala da ita. Zai iya yiwuwa a yi haka nan, ita ta yi haƙuri ta zanna kawai, ta zanna ka riƙa kallon ta, ko ta zaman ƴaƴa ko wani abu mai kama da haka, kwata-kwata ka koma wurin wata mata. Kuma inda haɗarin hadisin yake, sun ce manzon Allah ma ya yi haka da wata Saudatu, haka ta ci gaba da zama, aka ɗauki kwanakinta aka ba Aisha. To duk adalcin da muka karanto baya wanda Qur'ani ya bamu labarin shi, a ina yake?
Kuma annabi ya kawo shi.
Kuma annabi ya kawo wannan. Saboda haka ka shiga cikin Sunan Turmuzi yanzu nan in kana da shi a ɗakin kamala, daga kai kan wannan littattafan da ka jera a ɗakin ka tari guda, da Allah ya haƙuri, miƙa hannu, ɗauko Sunan Turmuzi yanzu mu karatu. Ba wancan za ka yi ƙarya yake ko ya haya masa suka yi kaza ba. Ba dai kai malami bane? Eh, kana da Sunan Turmuzi? Eh. Duk kuma baka da Sunan Turmuzi, to kai bai kamata ma ana magana hadisi ka sa baki ba. Dole sai kana da Sihahu Sitta, ko tsinuwai kawai ka iya a comment.
Shi ya fi ƙwarewa.
Ko iya abin da ka iya zagi kawai a Facebook da TikTok, nan kaɗai ka iya shiga ka ce ya haya masu suka zindiki ne, iya wannan ka iya, ko ka iya karatu? In ka iya karatu, sa hannu da Allah, ɗauko Sunan Turmuzi mai karatu yanzu.
Gaskiya ne.
Gashi a cikin Sunan Turmuzi, hadisi na 340, dubu uku Da 40.
Da 40.
Ka san ko aka ce ma hadisi 3000 kan a zo nan, ka san sha ƙarya.
Gaskiya ne. Ƙwarewa.
Hadisi 340. Sai ka ce an Ibn Abbasin qal, yace khashiyat Saudatu an yudallika annabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Daga Ibn Abbas aka ce khashiyat Saudatu, Saudatu wata daga cikin mata manzala aka ce fa, mun san da Saudatu da annabin da kowa, ƙarya ce kawai aka shirya, ba a yi ba, don Annabi Muhammad ba zai yi wannan abun ba.
Gaskiya ne.
Wai ita Saudatu ta ji tsoron an yi tsallika annabi, ta ji tsoron manzon Allah ya sake ta. Faƙala, sai ta ce la tuɗallikni, eh, la tuɗallikni, kar ka sake ni manzon Allah, wa amsikni, kai haƙuri ka riƙe ni, waje al yawmi li Aisha, ka ba Aisha kwanaki na. Saboda haka duk sanda kwana na zo ka je wurin Aisha, kai haƙuri ka ƙyale ni.
Kaza ba.
Fa fa'ala, sai manzon Allah ya haka kawai, ci gaba da zama da ita haka. Shine fa nazalat, sai wannan ayar ta sauka, wai da haka aka ce fala junah alaihima an yasalaha, a wata kira an yusliha bainahuma sulhan, babu laifi an ai sulhu, wa sulhu khairun. Wai sulhun shine shikenan ita shi annabi ya haƙuri ya riƙe ta a matsayin matar shi, bai sake ta ba, amma kuma kwata kwata ya daina zuwa kwana aure da ita. Aure ne? Kuma kai yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce shi zaka yi wannan kasahin?
Gaskiya ne.
Shi yanzu manzon Allah ba zai ji labarin wani yayi wannan abun bai mai wa'azi?
Gaskiya ne.
Saboda haka duk wanda kaga cewa, bari in gaya muku ku mata, wannan sako ne zuwa gare ku, duk wani da ya yanke wannan hukunci irin gidanku kuka ji ya liƙa zancen da manzo Allah, wala ƙarya yake muku, azalimi ne, mutunci ne, annabi bai wannan ba, ƙarya aka yi mishi.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan hadisin tatsuniya ne, ƙarya ne, ba a yi ba kwata kwata.
Gaskiya ne.
Duk wanda yake son ya zauna da mace, akwai wannan sharaɗin na mu'amala aure, yana daga cikin sharaɗa na aure. Allah haka ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan. Akwai soyayya wa rahama da jin kai. Yanzu da soyayya sai a ce kuma za a yi mu'amala aure ba? Da tausayi sai a ce kawai an ɗauki kwanakin wata an ba Aisha kawai, shikenan, sai dai a gari ya yi daga ɗakin Aisha, shikenan. Kuma yanzu in Kirista ya je ya ce maku addinin ku ba na adalci bane, sai ku ce ya kwaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan kuma ga abu cikin littattafan ku na musulunci. Kuma ni ka gaya min, matarka da kake aure, lafiyar ta kalau, lafiyar ka kalau, kowa lafiyar shi kalau da kai da ita, a ce kawai duk wani kyautatawa duniya kana mata, kawai matsalar ka ɗaya ne ka daina kwana da ita. Mu ga matar da za ta yi murna da wannan abu?
A ce komi sai ka tambaye ta, yau anta zaki ci ko kwai? Saboda gata. Ce to yanzu bari da ruwa da bottle wata ma zaki riƙa wanka.
Amma ba mu'amala.
Eh, amma ma'amala aure ce babu, amma duk leshin da kike so da sarƙa da komi. Auren yayi?
Na.
To kenan kaga wannan littattafai ba na adalci ba ne.
Gaskiya ne.
To kaga wai mai a hadisin ma inda ƙaryar take ƙarya sai aka ce wai bayan ma an faɗi hadisin sai aka ce to manzo Allah ya haka shi da Aisha.
Ba ma kara ma sahabi ba ko.
Eh, ba kara ma wani sahabi ko wani abu ko a ce wani munafiki ne can ya taɓa yin abu. A'a, sai aka ce dungurin manzo Allah ne ya Eh, to yanzu kaga wannan ayi, wannan hadisin ya karyata fala tamilu kullal maili wanda za mu karanta ta yanzu,
Asalin magana ta maƙiya nan.
Ƙwarai kuwa.
wanda Allah ne ya ce kar ku yadda ku karkata kullal maili dukkan karkata, fatazaruha kal mu'allaqa, ko wacce ta zama ya kallo. Kaga shikenan hakan ne yawa riƙe.
Sun yi karo.
A tsari yanzu an ce Saudatu ta zama ya kallo.
Ko shakka ba.
Sun mance da wannan.
Wannan shine.
Kaga wannan aye rusa ta abun yanzu za mu karanta aye da.
Ƙwarai kuwa.
Warware Qur'ani ne.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce Wa in Muhammad.
In tuhsinu.
To labarin da ake cewa bayan Alƙur'ani annabi yana da wani abu wai mai suna hadisi wanda aka shiryawa annabi ƙarya, to da akwai shi da irin nan ne za a gan shi. Kaga nan fatawa aka nema wurin shi. Wa yastaftunaka, suna maka fatawa annabi Muhammad, suna tambayarka, suna neman fatawa wurinka. Shi ka wannan sinin din ai.
Gaskiya ne.
Wa yastaftunaka, suna neman fatawa wurinka, fin nisa'i, a cikin lamarin mata. Wato sun yi wa annabi tambaya akan hukunce-hukuncen lamurran mata. Kul, sai Allah ce ka gaya musu, Allahu yuftikum fihinna. Allah shi yake ba ku fatawa a cikin lamarin mata din. Nan kaga sinin din babu can, neman fatawa ne, sinin talabiya ne, wa yastaftunaka. Nan sai aka ce Allahu yuftikum, Allah shi zai ba ku fatawa fihinna a cikin lamarin mata. To ya kai aka yi mai tambaya bai ce shi zai ba da amsa da kanshi ba. Tambaya cewa wa yastaftunaka, suna neman fatawa wurinka, fin nisa'i, a cikin lamarin mata. Kul, sai Allah ce gaya musu, Allahu yuftikum fihinna, Allah shi zai baku fatawa a cikin lamarin mata. To bayan Allah da zai baku fatawa nan gaba da duk abin da kuke nema, to ga inda fatawar take, wa ma yutla alaikum fil kitabi, da abin da ake karanta muku a cikin littafi. Ayat tana gaya maka can baya ai an maku bayani cikin Qur'ani farkon surai. Shine ma'anar wa ma yutla alaikum fil kitabi. Nan tafsirul Qur'ani ne Bil Qur'ani.
bil Qur'an.
Gaskiya.
Nan ai fatawa suka nema ko? Sai Allah ya ce wa ma yutla alaikum fil kitabi, abin da ake karanta muku a cikin Qur'ani, fi yataman nisa'i, a cikin lamarin mata marayu, allati la tutuna hunna ma kutiba lahunna, wanda ba ku ba su abin da aka wajabta musu na muku na sadaki, ai an ba ku labarin shi cikin Qur'ani farkon sura. Kamar ana ce masu wannan tambayar da kuka yi, ku koma ayar da aka wuto, wa in khiftum alla tuqsidu fil yatama, in kun ji tsoron ba za ku iya yin adalci a cikin lamarin auren marayu ba. Mutum ne aka rasu aka bar mashi maranya, na san mun fasar aya a baya. Sai ya zama marauniyan nan ba haramcin aure a tsakaninsu. Babu Haramcin aure a tsakaninsu.
haramcin aure.
To tunda ba haramcin aure a tsakaninsu, zai iya ya aure ta ko ya aurawa ɗan shi. To ta yiwu mata masu kima irin wannan akan biya sadakinsu alal aƙalli, misali a ce ana biyan sadakinsu 200,000 misali. To tun da shi ya rene ta, ya ga dama ya ce to shi 100,000 zai ba da daura mata aure, ko kuma ɗan shi zai aura ma sai ya ce to ai duk gida ne, a ba da 100,000, alhali kuma 200,000 ya dace a ba da. Sai Allah ce to wannan abun bai dace ba. Shine fi yataman nisa'i allati la tutuna hunna ma kutiba lahunna, ba ku ba su abin da aka wajabta masu na sadaki, amma wa targabuna an tankihu hunna, kuna so ku aure su. Saboda haka ayai ta ba ku labarin can baya. Shine yasa kaji in mutum ya mana wata tambaya sai mu ce ai mun yi wannan karatun a baya, ka koma ka ɗauko wannan karatun, akwai shi wuri kaza. To irin shi ne nan wurin. Wa ma yutla alaikum fil kitabi fi yataman nisa'i allati la tutunahunna ma kutiba lahunna. To shine nan da aka ce in kuna jin tsoron ba za ku iya yin adalci ba, to fanki ma da lakum, ku je gari ku nemi wanda ya muku daɗi.
Ga bayan.
Eh, ba wannan marayun na hannunku ba.
Marayu.
Eh, ba marayun hannunku ba. Masna wasu la sawar ba. Fa in khiftum alla ta'dilu, in kun ji tsoron ba za ku iya yin adalci ba ma akan auren sama da ɗaya, wahidatan, ku aure ɗaya, zalika adna alla ta'ulu. Sannan da aka ce Wa targabuna an tankihu, sai aka ce wal mustab'afina min al wildan. Surai ana gaya muku ku koma baya, an maku bayani kan abin da ya shafi wato yara da aka bari masu rauni, shine wabtalul yatama hatta iza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Can kuma baya an baku labari wa an taqumu lil yatama bil qisti, ku tsaya ku yi wa marayu adalci, shine yafi dacewa. Shine ana gaya maku wannan surai ta maku wannan bayanin, wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim zurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Kaga shine da aka ce wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim zurriyatan dhi'afan, shine ayat nan ya ce maka wal mustad'afina min al wildani, an baku labarin su.
Gaskiya ne.
Da aka zo aka ce wa an taqumu lil yatama bil qisti, kuma shine innal ladzina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi budunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Wato ita wannan aye da aka yi tambaye, to ana ba da labarin wannan amsai da kuke tambaya, ai ga ta can farkon sura an ba ku ita. Na fata an gane. Shine wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alkhairi, fa inna Allaha sami'un alim, la fa inna Allaha kana bihi aliman, Allah masani ne dangane da wannan, yace.